Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda MU Hausa TV tare da Sirrin Kasuwa TV Abuja ke gabatar muku. A koda yaushe wannan shirin namu yana tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi suna a duniya da ma manyan 'yan kasuwa masu sana'ar gwangwan fawa, fatauci, gwari da ma sauran 'yan kasuwa. Masu kallo da sauraro su ji sunan karan kai dai.
Sunana Alhaji Jibril Abdullahi. Sanar da muka yi, muna yin ta gwal, muna yin ta dola, muna yin ta agogo, ana komai dai insha Allah lafiya lumi kuma. Muna tare da su lafiya lau. Mu ne masu sa Jibril Abdullahi. Kasuwanmu ta gwal, ta dola, muna yi komai da komai na insha Allah.
Menene matsayinka a wannan kasuwa?
Ina matsayina, ni ne shugaban su gaba ɗaya, ni ne baba na state, kuma shugaban human right na ƙasa.
Wani irin nau'in gwal kuke amfani da
Kowane iri, kamar 18, 21, 22 duka muna yi, muna saya, muna sayarwa. Dala kuma muna sayarwa, pounds, dala, euro muna sayarwa.
Daga ina ake kawo muku nau'in gwal ɗin?
Nau'in gwal muna, wasu na kawo daga can Saudiya, wasu na kawo daga Kano, wasu daga Abuja, kuma waɗanda adda sunan su sayar, mu saya, mu ma mu sayar.
Ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta?
Ba wani ƙalubale, muna zamne da su lafiya. Ba wani matsala insha Allah.
Zan ɗan koma da kai kaɗan da za mu so mu ɗan ji tarihinka, zuwanka wannan gari na Asaba, kamar ka ɗau tsawon shekara nawa a wannan sana'a?
Lalle kamar shekara ta na kai 45 ko 50.
A Asaba?
A nan Asaba.
Tun zuwanka wani irin sana'a kake yi?
Tun zuwa na ta gwal ne kai.
To a yanayin kasuwancin a da da yanzu?
To, shina nan wanda yake sai dai na da dai ya ɗan, amma dai yanzu ya haɓaka fiye da da.
To a wani irin tsari kuke a wannan kasuwa na musamman na magance baza gurbi ta fannin saye da siyarwa a wannan kasuwa taku?
Eh, muna nan tare da su, muna yi, muna sayarwa, muna tare da su kuma. Kuma muna da tsari nan da na 'yan gwal da masu sai da agogo da mi duka suna ƙarƙashin mu. Kuma muna ƙarƙashin 'yan Arewa Community Asaba Sarki.
To yanzu kamar wannan kasuwar taku, Hausawa sun yi shekara nawa suna gabatar da kasuwanci a cikinta?
Kamar dai wadda ce maka, kamin ma mu zo in kai shekara 50 nan suna tare da mu nan. Amma dai mu dai nan na gwal da dala da mun zo ne. Insha Allah.
To me bambancin nan da arewa ɓangaren saye da siyarwa na harkar canji da kuma gwalagwalan da ake sayarwa?
Eh to, nan dai ya yi don dai nan ba wahala, ba wata wahala, ba wani, sai dai in kai ka ja ma kanka wahala. To ka san arewa akwai matsala, saboda haka mu dai wasu ma guduwa suka siyo nan.
Wani irin ci gaba ka kawo kasuwar nan tun zaman ka shugaba a cikin?
A ba an kawo ci gaba lalle sosai insha Allah. Don nan ma ba masallaci a nan sai da ni zo. Mana yanzu muna ƙirga masallaci abin da annan Ogologo ya kai 10 ko 20. Nan lokacin an mun ka zo mun kai sallah ma ƙone aka yi. Inda mun kai sallah za a ƙone da wuta. Amma yanzu alhamdulillah muna zaune da su lafiya. Da sarkin namu, shugaban Arewa Community, sarki da sarki nasu lafiya lau, kuma ba bambanci tsakaninmu da su.
To ya yanayin shigar matasa a wannan sana'a, akwai gudunmawa da kasuwa take ba matasa musamman na arewa a wannan kasuwa?
Insha Allah tana ba da gudunmawa sosai.
Ya yanayin ƙaruwar al'umma masu kasuwanci, an samu ƙaruwa sosai?
Sosai, dama ba mu da yawa nan, ba mu ci mu 10, amma yanzu mun kai 1000, fiye da 1000 a nan Ogologo kawai.
To wani irin ɗan matsaloli ne suke kawo muku koma baya a cikin harkokin kasuwanci a wannan kasuwar taku?
Kama a'a.
Dan koma baya, kuna samun wasu matsaloli ne a kasuwancin ku a wannan kasuwa?
Ba mu samun koma baya, ba wata matsala da yanzu.
To a matsayinka na shugaba a wannan kasuwa kuma uba kuma na kare haƙƙin wannan, wani shawara za ka ba wa masu irin wannan sana'a taku da suke gabatarwa?
A zamana lafiya kuma a yi babu cuta babu cirowa. Muna son a zamana lafiya. Wanda muke zamana lafiya da su da 'yan ƙasa da mu, ba matsala tsakaninmu da su.
To menene burinka na ganin wannan kasuwa ta wuce inda take a yanzu?
A ina son fiye da haka. Insha Allah. Muna son fiye da gaban haka, tafiya haka ma.